Ƙauye kaza, wannan daga wani irin family mai rauni kaza, wannan daga kabila kaza, wannan daga kabila kaza, duka Allah sai ya yi arzikinsa. Shine ma'anan qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, fadlullahi al-islam.
Allahu akbar.
Duk inda Allah ya so sai ka ji yana cewa falala ce ta Allah. Wa alamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Ce Allah ya so yantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da imani a ranku, wa karraha ilaykum al-kufr, ya kyamatar muku da kafirci ba ku so, wal fusuqa wal isyan, da fasikanci da dangin sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wadda aka musu wannan gatan su ne shiryayyu. Sai ce fadalan min Allah wa ni'ma.
Akbar.
Allah ce falala da ni'ima daga wajen Allah. Wato abin da musulunci ke da shi na falala, wallahi malam, shi yasa aka shar'anta mana addinin, aka dora mu a kansa. Wato idan ka kalli rayuwar duniya, da za ka mata farashi, kai ka san akwai faɗuwa in aka ce ita ka zo mora a duniya. Yawwa malam, wallahi malam ta kasa. Idan da sayarwa ake a yi farashi, wadda ke ɗaukan albashin naira 200,000, in farashi za a yi a kasuwa, wallahi bai zai iya sayar da awa 24 a 200,000 ba. Sai aka ce to sai ka yi kwana 30 a baka 200,000. In wannan ka bi to ka faɗi. Domin in a kasuwa da a sa wannan 24 hours, wallahi sun fi ƙarfin 200. Kuma kai inda za a ce a baka 200,000 a dinga zuke kwana ɗaya a cikin rayuwarka, kai ma ba za ka yi, saboda ka san farashin su ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To shi addini malam, so ake ka samu rayuwa jin daɗi na har abada, abinci na har abada, sutura na har abada, zaman lafiya na har abada, aure na har abada, abinda za ka yi walwala da shi na har abada. Amma in ka ki tsayuwa akan addini, ka ce duniya za ka riƙe, to kai ka faɗi. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Alkur'ani, wala tansa nasibaka minad duniya. Mutum kamar ya zo duniya yana ta hidiman yaya za a iya samu wancan rayuwa ta har abadan, sai ake ce mishi to kar ka manta fa kuma da abin da aka baka a duniya din. Kaga duk abin da ake tunasar da kai kar ka manta da shi, ai ba shi ba ne a gaban ka, ba shi ba ne a gaban ka. To Allah sai ya ankara cewa kar ka manta da abin da aka ajiye maka na rayuwarka. Wallahi malam, misalin rayuwar duniya kamar mutum ne ya tafi gona, ya je ya yi aiki, idan ya gama to zai ga waɗansu 'yan ganye ko ɗan itace sai ya ɗauko. Kaga ai ba wannan ganye ya kai shi gona ba. Wannan icen ribar kafa ne. Dalilin zuwan shi ne don a je a gyara gonan, a yi aiki a cikin gonan. Jama'a muna fahimta? To duk wanda kaga Allah ya mishi ni'ima ta addini, na ga kuma mutum yana tafiya a turban, wallahi nakan ji mishi, don na san zai ribaci dalilin zuwan. Amma in ya taƙaita akan rayuwar duniya ce zai yi, yanzu kawai ku ɓangarorinku ne, ka kalli zuciya a ce a mata farashi, a kalle ta, a kalli aikinta, a ce a mata kuɗi, a kalli ƙoda da aikinsa a mai farashi, a kalli hanta, a kalli huhu a musu farashi, ka kalli gani da yadda kake amfanarsa a mai farashi, jinka a mai farashi. In za a dinga baka miliyan goma goma duk wata har ka mutu, wallahi ba za su biya kuɗin wa'annan abubuwan ba. Idan ka zo duk ka mika wa'annan abubuwan akan albashin 200,000, 300,000, aka daki hancinka.
Haka ne.
To amma da albashinka da kasuwarka da gonanka da duk abin da za ka yi, wannan riba ce ta kafa a duniya. Amma yanzu kana wani aiki ne na moran rayuwa da za ka yi ba shekara miliyan ko biliyan, a rayuwa ta har abada. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa idza aratta an ta'rif maqamaka inda Allah fanzur fi ma aqamaka. In kana so ka san matsayinka a gun Allah, dubi position da aiki da Allah ya baka a duniya. Kamar mutum ne kuna tafiya akan hanya, sai ka ga aikinsa a gwamnatance sharan hanya yake, titi yake sharewa. Sai wani ya ce maka wannan mutumin fa yana daga cikin mafiya kusanci a gun gwamnan jihar nan. Ai da ka yi mamaki.
Sosai.
Inda yana da wannan kusancin,
Ba zai share hanya ba. Gaskiya ne.
Idan Allah yana son ka kuma yana yin ka, sai ya ɗauki wani aiki a hidiman addininsa sai ya baka.
Yanzu yadda muke abun nan ɗin nan, wani ticket yake sayarwa, yake bayarwa ake shiga fim.
Sosai.
To in Allah na so, wani sai mai da kai malamin Qur'ani, wani sai a mai da kai ladan. A dai hidimarsa na addininsa sai ya ɗauki wani position sai ya baka. Wallahi malam, kaga wannan abubuwan da duk kuka ambata nan, wallahi falala ce ta Allah. Wallahi inda kuɗi ne, wallahi baka isa ka mallaki abin da za a baka amir a MSS ba.
Sosai.
Wallahi ba baka da shi. To amma zaɓi na Allah kawai, sai a kalla, sai a ce wani shine treasurer, sai a ce wani shine. Wannan aiki yana ƙarƙashin inuwar la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam, ba abin da Allah zai maka a duniya kamar hidimar addini. Shi yasa duk abun da kaga ka samu kanka, in dai da sunan addini ne, to dama wannan shine abin da ya kawo ka. Duk wani abubuwa da ake yi, wannan za a tafi a bashi su. Wannan kuma da shine zaka je ka nemi rayuwar har abada a cikin ni'ima da walwala da jin daɗi. To kaga wadda Allah ya mishi wannan, abin da ke kansa shine godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine mu ci gaba da godiya akan wannan ni'ima, mu kuma ci gaba da riƙe abin hannu bibbiyu, mu yi kuma ta ƙoƙarin ɗorawa daga inda yau muka kwana, sannan mu roki Allah tabbatuwa akai har ƙarshen rayuwa. Ina godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Muna godiya Allah Ubangiji ya
Alhamdulillah, godiya Allah.
Ina ga daga ƙarshe, kafin a yi addu'a, muna neman alfarma, muna fatan malam zai haƙuri sai ya hau hoto. Malam, sai a mana addu'a.
اللهم صل على.